To alhamdulillah jama'a, a kyakkyawan binciken da Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran ta yi, ta kama wani ɗan ƙasarta, ta kama wani ɗan ƙasarta wanda yake wa ƙasar Yahuda aiki, wanda da sa hannun shi wannan gobarar ta tashi. Duk da muna cewa wata kwantina ce aka shigo da ita ta ruwa aka kawo wannan harin, ashe ba kwantina ba ce. Idan za ku tsaya ku dubi wannan bidiyon da kyau, za ku ga wata forklift mai ɗaukan kaya ta shiga cikin wa'annan kwantinonin, ta buɗe wata kwantina ta ji ta sa wannan bom ɗin a ciki, daga baya ya tashi. Shine da ya tashi sai sauran masu ka tashi. Idan aka tsaya aka ziyarci abin da yake cikin kwamfutan a cikin kwantinan nan, za a iya cewa ba wai bom ɗaya bane ko kuma bom biyu, za a iya cewa sun rarraba su gurare da yawa a cikin wannan kwantinonin. Amma dai a yanzu ga CCTV nan inda ta bi ta je ta gano yanda wani ɗan ƙasar wanda yake aiki a gurin, wanda ya yi ƙoƙari ya tafi da forklift ya je ya buɗe ya sa, to ana tunanin cewa ya sassaka a gurare da yawa, shi ya sa wannan wutar ta yi ɓanna. Daga baya da bincike ya bincike, an kama wasu daga ciki da yawa, amma an gano shi wannan bawan Allah da sa hannun shi a ciki, wanda already yau ɗin nan aka yanke masa hukuncin rataya. Sauran kuma ana nan ana binciken su, idan aka gama binciken su, su ma za a yanke musu hukuncin da ya dace da su. Jamhuriyar Musulunci dai a yanzu ta baza tsaronta da na ƙasarta da na yadda take kwakulo iri-irin wa'annan balagurbin wanda ƙasar Yahudu take haɗa kai da su suke kashe gida, tana ta kamo yanda za su yi, yanda za ta yi ta kare kanta kuma ta gano irin wa'annan munafurce-munafurcen da ake yi mata. Saboda haka mu sa Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran a cikin addu'a, Allah ya kare ta, kuma duk wani yunkuri da wa'annan Yahudawan za su yi, saboda sun yi ƙoƙari su kai hari ta sama, sun yi ƙoƙari su kai hari ta ruwa, kuma sun yi ƙoƙari su ƙirƙiri 'yan ta'adda kamar yadda suka ƙirƙira wasu ƙasashen, abin ya gagara ta ko ta ina tafi ƙarfin su. Shine aka yi amfani da wa'annan matasa ko kuma ce al'umma na cikin gidan nata, ake ba su kuɗaɗe mai yawa domin siyan su kuma domin ba su wasu kayayyaki su zo su ajiye abubuwan fashewa. A yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta sa ido sosai a bisa irin wannan abubuwan, yadda ta gagara a shigo mata, kuma insha Allahu a cikin gidan ma za ta gagara. A ci gaba da taya ta.